Bai ce ku so ni ba. Wa an ce a so Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne a nan, amma sai aka yi amfani da lazimin soyayya. Idan dai akwai soyayya, to ba a raba soyayya da biyayya. Sai ce fattabi'uni. Kenan an wuce matakin iya maganar baki ta cewa muna son Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallama. A'a, a yi shi a aikace. Sharaɗin soyayya shine ka bi wanda kake so. Mun yarda da wannan? Ba ka ganin ko wani malami ne wani ya tasirantu da shi yana ƙaunar shi, sai kaga ko karatu ko huɗuba ko wa'azi zai yi, sai kaga yana ƙoƙarin kwaikwayon irin salon wannan malami. Yanzu a cikin masu karatu ko wa'azi akwai masu ɗaukan salo irin nawa? Eh? Na'am? Akwai wanda za ka ga yana ɗaukan salo irin na Malam Jafar, wani kaga yana ɗaukan salo irin na Malam Kabiru Gombe, wani kaga yana ɗaukan salo irin na Malam Abdulrazak Yahaya Haifan da ire-iren su, wani kuma salon shi ma na karantarwa irin na Albani Zaria yake ɗauka. Me yasa haka? Soyayya ce. Soyayya ce. Haka kuma a rayuwance ma in mutum yana ƙaunar wani, sai ka ga yana kwaikwayon shi. Waɗanda suke aka jarabce su da fitinar ƙwallo, suna son wani ɗan ƙwallo. In ya tashi sai ce shi sunan shi Messi, ko shi ne Cristiano Ronaldo, ko ba haka ba ne? Sai tsaya da kyau ka ga ya haddace yadda Cristiano yake aski, ko ba haka ba ne? Yadda yake tafiya, in akwai wani salon sa kaya da yake yi haka. Idan wani mawaƙi ne cikin mawaƙan arna, mutum ya jarabci da soyayyar shi, sai sa ma kanshi sunansa. Wani ya sa ma kanshi suna Bob Marley saboda tsabar soyayya ya daina aski. Yana faruwa ko baya faruwa? To ashe alamar soyayya ita ce biyayya. Ka riƙa ɗaukan salo na wanda kake so ɗin a duk irin abin da yake yi. Kenan kaga duk abin da yake so kai ma za ka so shi, kuma duk abin da yake ƙi kai ma za ka ƙi shi, kuma duk mai son shi za ka ji kawai wannan a ɗabi'ance kana son shi. Haka nan duk mai ƙin wanda kake so a ɗabi'ance za ka ji me kana ƙin shi, kai ma ba ka son shi. Shi yasa Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kanshi da rahama, yake faɗa a nuniyarsa, ya ce shartul mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyani. Fa idza da'aita lahu al-mahabbata ma khilafika ma yuhibbu fa anta dhu buhtani. Atuhibbu a'da al-habibi wa tadda'i hubban lahu, ma dhaka fil imkani, wa kadha tu'adi jahidan ahbabahu, aina al-mahabbatu ya akha ash-shaytan. Yace sharaɗin soyayya ita ce kai muwafaƙa ga wanda kake so ɗin cikin abin da yake so da wanda yake ki. Kana son abin da yake so, kana kin abin da yake ki. Idan kai da awar kana son wani, a daidai lokacin da kake saɓa wa abin da yake so, kake aikata abin da yake ki, to ƙarya kake yi. Fa idan da'aita lahu al-mahabbata ma'a khilafika ma yuhibbu, ya ce fa anta zu buhtani, kai tattaccen maƙaryaci. Yace atuhibbu a'da al-habibi, yanzu zaka ƙaunaci maƙiya masoyinka ne? Wa tadda'i hubban lahu, kuma kai da'awar cewa wai kai kana nan kana son shi. Ma za ka fil imkani, wannan ba mai yiwuwa ba ne. Wasu saboda fitinar soyayya ga 'yan siyasa, har ma idan ya ga wani shi yana da ra'ayin saɓanin ɗan siyasan da yake so, sai ji ba a ƙaunar wannan. Ko ba haka ba ne? Shi dole kawai tunda yana son ɗan siyasa wani, bi ghaddin nazari an sababi mahabbatihi lahu, yajibu ala kulli wahidin an yuhibbahu. Ba tare da kallon me yasa shi yake ƙaunarsa ba. Ta yiwu ɗan uwansa ne na jini, ta yiwu ya yi masa wata alfarma, ta yiwu ya taɓa yi masa wani abu na kyautatawa, wancan kuma bai masa ba, dole ne sai ya so shi kamar yadda kai kake son shi. An gane? To haka tsarin soyayya yake. Idan Da yawan masu cewa suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya suke yi, inda suna saba masa. A ƙarƙashin hakan a yau ɗin nan har ma muke jin ana ƙoƙarin fifita wasu da sunan shehunnai da sunan waliyai akan shi kanshi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ɗin. Masu yin wannan su ji tsoron Allah, su dawo hayyacinsu, dawo hayyacinsu, su bari, ba daidai ba ne. An gane? Duk wanda kake so idan ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ka ce haza firaqu baini wa baina. Eh, mun zo maraba, a nan za mu rabu da kai. Wannan ita ce gaskiyar soyayyar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Irin abin da kuma da yawa 'yan bid'a ba sa son ana magana a kai, domin za a yi ne za a kashe musu kasuwa, inda da yawansu da waɗannan mutanen suke ci da bugusi. Su kuma mabiyan ma ba su san haka ba galibinsu. Su ababen tausayi ne, za su gama wahala a duniya su je lahira ba su da komai, dan ba annabi suka bi ba. Ba soyayyar Allah, ba gafara, ba jin kai. Domin abin da ke jawo waɗannan abubuwa guda uku su ne biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ita ce alama ta asali da ke nuna ƙaunar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙauna ta gaskiya. Sai a shagaltar da su da waƙe-waƙe. Haka ne? Wasu waƙe-waƙen ma har da guluwi a ciki, a wuce gona da iri, a riƙa ɗauko sifofi da Allah Maɗaukakin sarki ana baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a riƙa faɗan ƙarya abin da ba a da hujja ko dalili a kai. Duniya domin kai, lahira domin kai, waye ce? A ina aka samo? Yanzu kuma kai da ka ce wannan ba a samo shi a nasi ba, sai a ce maka maƙiyin annabi. Shi kuma dama a kullum dokin mai baki ya fi gudu. To amma Allah ya yi mutane da hankulansu. Daɗin abin kenan, da Allah ya halicci mutum ya kinsa masa hankali wanda yake bambance abin da yake na daidai da abin da yake na ɓarna. Allah ya sa su riƙa yin aiki da hankulansu, suna gane inda aka fito da inda ake yanzu da kuma inda ake so a je. Allah ya dace da mu.